To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan Gombe da kuma Sarkin Gombe a kan wani faifan bidiyo da ya fita cikin satin nan, inda aka ga an nuno wani direban gwamna yana dukan wani kansila. Inda wannan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce lalle wannan dukan da yake yi ba daidai ne a doka ba, kuma cin mutuncin ɗan adam ne. Idan har gwamnan Gombe ba zai ɗauki mataki ba a matsayin shi na gwamna, haka sarki ma bai ɗauki mataki ba, sannan kuma su kansiloli ba su ɗauki mataki akan irin wannan abin da ya faru ba, to su hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam ba za su taɓa yarda da cin mutunci irin wannan ba. Inda ta ce lallai shi wannan direba ba hukuma ba ne da zai ɗauki doka da hannu, inda ce kuma ya yi ma hukuma karan tsaye, dole lallai a maka shi kotu domin ya zo ya shuka abin da ya girba. Ko da wane lokaci dama haka mutanenmu suke, Allah Allah suke kawai a ɗan samu wani saɓani, sai ka ga mutum ya yi amfani da wannan dama ya ci mutuncin ɗan uwansa. Domin dai irin wannan dukan da ya masa, lalle ko ɗan da ya haifa ne ya mashi wannan dukan kuma aka ɗauka aka yaɗa ma duniya, to lalle fa ba za a taɓa ƙyale shi ba, dole a ce an ɗauki mataki a kansa. Barantana kuma wannan dukan da ya masa ana zargin ba wani laifi ya masa ba, ɗan zo mu zauna ne zo mu saɓa, amma kuma ya amfani da wannan dama ya ci mutuncinsa. To dama ko da wane lokaci abin da muke gaya mutane shine shi ɗan Najeriya haka za ka ga ya fito wani lokaci yana zagin shugabanni, inda za ka ji yana cewa lalle su azzalumai ne, wanda kuma shi kanshi da ba shugaba ba kaɗan yake ya ɗan fika muƙami a gwamnati, lalle ya ci mutuncinka ko kuma ya ga fika kuɗi ya ci zarafinka. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu yau, a ƙasar nan tamu Najeriya ne, za ka ga saboda tsabar abin kunya da 'yan Najeriya suka saba, sai ka ga saboda mutum kana bin shi 10,000 bai da cin yau kuma bai da cin gobe, kuma kai ka san wani ma bai da hanyar da zai iya biya ka wannan kuɗi, amma sai ga sanadiyar wannan bashi ka je ka kashe 20,000 ko 30,000, ka ce wa kai shi gidan yari lalle ya ci gaba da zama saboda wannan 10,000 da kake bin sa. A Najeriya ne ake irin wannan aiki, wanda kuma mu addinin Musulunci ko da wani lokaci lalle yana kira ne ga lalle in ka samu dama, wannan dama ka amfani da ita. In dama ce wadda Allah ya baka ta kaje gidan yari ka cire masu laifi, to lalle ka je ka cire su. Sannan kuma idan dama ce Allah ya baka ta kuɗi wanda zaka iya zuwa ka taimaki marayu, to ko kuma masu ƙananan ƙarfi, to ka je ka taimake su. To amma mu Najeriya sai ka ga ba haka muke ba. Idan mutum Allah ya bashi dama na dukiya, maimakon ya ɗebi wannan kuɗi ya kai su inda ya kamata, sai ka ga a'a, ya ɗebe su ya kai su inda ba nan ya dace ba. Kamar yanzu abin da ya faru cikin satin nan, inda babban kamfanin nan na BUA wanda ya ɗauki biliyoyin kuɗi ya ce lallai in 'yan ƙwallon Najeriya sun ci wannan wasa zai ba da wannan kuɗi, inda ake ganin lallai wannan abu da ya almubazzaranci ne, kuma irin shi ne dama ake kira almubazzari ɗan uwan shi ɗan, tunda ya fito ƙuru-ƙuru lallai maimakon a ce wannan kuɗi ya ɗebe su ya kai su inda ake gina islamiyya, ko kuma inda ake gina wani katafaren masallacin Juma'a, ko kuma a'a wani gidan marayu, ko kuma a'a ya ɗebi wannan kuɗi lalle ya kai su inda dai musulmai za su amfana. To amma kuma sai aka ga wannan mutum bai yi haka ba, wanda kuma gashi kowa san cewa lalle shi malamin addini ne, babansa malamin addini ne, kakansa malamin addini ne, wanda ana gani lalle a zahiri ya fito daga gidan mutunci ne, kuma shi ma an ce mahaddacin Alƙur'ani ne mai girma. To amma kuma sai aka ga lalle wannan abu da yi bai abin da mahaddata Alƙur'ani suka yi ba, domin dai kowa san babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk kuɗin da ya samu kwata-kwata shi ba gurin da yake tara ba, da ya samu kuɗi Allah Allah ya ce sai gida, sannan kuma idan ya sai gida bai taɓa zuba haya ba, sai dai ya zuba almajirai ce kawai su karatu. Abin da yake yi kenan har ya mutu kuma ya bar duniyar nan. Lalle ƴaƴansa sun fito sun ce lalle bai bar kuɗi a akawun ɗinsa ba, saboda duk abin da ya samu Allah Allah yake taimaki mai ƙaramin ƙarfi. To wanda ana tunani shi kan shi Rabi'u Buwa abin da ya kamata a ce lalle yana yi da dukiyarsa kenan, sai kuma aka ga lalle ya yi saɓanin haka. To dalilin da ya sa kenan a wannan lokaci malamai suka fito ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, inda suke gani lalle abin da ya wannan ba kyautatawa ne ba, ya kamata lalle ya tuba ga Allah irin wannan almubazzaranci da yi, domin ya kamata a ce ya gode ma Allah ne wannan ni'ima da Allah ya mishi na dukiya, wanda ake gani ba kowa ne Allah yake ba kuɗi irin nashi ba, wanda kuma ana gani dama duk irin abin da Allah ya maka lalle jarabawa ne. To amma kuma shi ana gani Allah ya jarabe shi da dukiya dan ya ga yadda zai da ita, to amma kuma sai gashi ya fita hanyar shasanci da ita, kuma mafi yawanci dama haka masu kuɗin ƙasar nan tamu suke yi.
Za ka ga ga hanyar da ya kamata lallai su je su yi taimako da dukiyarsu sun sani, amma kuma sai su ki gaskiya, sai su je su faɗa ma ƙarya. Domin yau a ƙasar nan ko da 'yan gudun hijira ka ce za ka ɗauka ka raba wannan biliyoyin kuɗi, kaga ba ƙaramin taimako ne za ka yi ba. Domin yanzu idan ka shiga yankin Katsina ko yankin Zamfara, in ka shiga yankin Neja ko yankin Kaduna, yankuna ne wanda lallai ake yawan tashe-tashen hankula, inda kuma 'yan bindiga suke kawo mutane suke kashewa babu gaira babu dalili. Sannan wasu garuruka kuma za su ce su kwashe ina su ina su su bar wannan yanki, in kuma ba haka ba za su dawo su kashe su. Mutane suna ji suna gani, haka suke ɗauko kayan su, za ga sun biyo hanya, wasu ma a ƙarki su taho kan hanyar nan wajen tafiya ma wasu yunwa suke kashe su, saboda sun taho ne ba san inda za su je ba. To kaga da irin wannan kuɗaɗe lalle gidaje aka samu aka sassaya, aka dinga zuba wannan 'yan gudun hijira, to kaga ba ƙaramin taimako ne aka yi ba. Ko kuma 'yan gudun hijiran nan in ban a nemi jari lalle a ba su wanda za su kama sana'a su tsira da mutuncin kansu, kaga shi ma duk taimako ne wannan, kuma har ga Allah za a samu lada, kuma har ka mutu ana rubuta maka lada. Amma kuma irin wancan aiki da ake na yan ƙwallo, kowa ya san aikin banza ne, lalle a duniya ba za ka samu ladan komai ba, sannan in ka mutu ma sai dai a dinga rubuta maka zunubi. To amma kuma shi wancan malamin addini yana sane da haka a matsayin shi na ɗan kasuwa, kuma je ya tunkari irin wannan aikin banza, sai da jama'a suka fito suka dinga Allah wadare da dukiyarsa. Duk da dai kuma da aka fito ana Allah wadare da dukiyarsa, an samu wanda suka fito suka bashi kariya, inda suka ce lallai shi ma ɓangaren addini wannan malami lalle yana da ƙoƙari, kuma ko da yaushe yana yi, musamman a ɓangaren jihar Kano, inda suka ce lallai idan watan azumi ya kama shi ma yakan sai buhunan shinkafa da dama, yakan taimaki kowace anguwa a jihar Kano. Inda aka ce to kaga ai shi ma da kashe biliyoyin kuɗi, ba wai wannan ne kaɗai ya saba yi ba irin wannan abubuwa na taimakon al'umma, inda ake hange shi kowane ɓangare yana leƙawa. Idan ɓangaren mutanen kirki ya taso yakan taimake su, sannan idan kuma irin wa'annan ya taso 'yan ƙwallo wanda ake hangen ba mutanen kirki ba, to su ma lallai kan ɗauki gudunmawa ya ba su. To amma su malaman addini suna son lalle 'yan son samu ne kwata-kwata duk wata harka da bata shafi addinin Allah ba, to irin wa'annan manya-manyan masu kuɗi bai kamata su dinga jefa kuɗinsu a cikin harka ba. To amma sai dai kuma kowa san cewa lalle dan ƙwallo duk duniya babu wanda ya kai shiga ta, domin irin kuɗaɗen da ake ba 'yan ƙwallo lalle ba wani mutum wanda yake samu ake ba shi irin wannan kuɗaɗe. Masu irin wannan kuɗaɗe yanzu a duniya lalle sai dai 'yan kasuwa su kaɗai suke samun manyan kuɗaɗe fiye da na 'yan ƙwallo, amma in ba su ba to lalle babu mai samun kuɗi kamar 'yan ƙwallo, domin su 'yan ƙwallo na farko gwamnatin ƙasa tana ba su manya-manyan kuɗaɗe, sannan kuma 'yan kasuwa irin waɗannan lalle su ma suna ba su babban taimako, kuma ba ƙaramin taimako ne suke ba su ba. Su kansu 'yan ƙwallo akwai wanda daga cikin su manya-manyan masu kuɗi ne, sai dai irin wannan tallafi da ake ba su da na gwamnati da kuma na manya-manyan masu kuɗi a duniya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Jama'a, ina roƙon ku don girman Allah ku yi min sharing video nan. Ina so ya je har fadar gwamnan jihar Gombe, ya je wajen chief of staff na jihar Gombe, ya je wajen Barrister Sani, local government chairman na Gombe local government. Na fito zan yi video a kan cin zarafin da na ga Danko, driver chief of staff kuma SSA to the state government, ya yi wa Abdurrahman, kansila na Shamaki, ward ɗin mai martaba Sarkin Gombe. Bidiyon nan zan so ya je gaban mai martaba Sarkin Gombe. A matsayina na human rights activist, ba za mu ga abu haka yana faruwa mu ja baki mu yi shiru, mu rufe idon mu yi kaman ba mu gani ba. Cin zarafin dan adam ba ma ɗaukan shi ko da a cikin cokali ne, bele irin wannan da muka gani, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma to my surprise, har lokacin da nake yin wannan video da daddare yau ɗin nan, daren Juma'a, gashi na da daddaren Juma'a yau, Friday da daddare, ban ji wani mataki da gwamnatin jihar Gombe ta ɗauka akan wannan abu ba. Ina so jama'a su sani, elected councillor ne Abdurrahman dan Shamaki, ward ɗin sarki. Elected councillor ne, talakawa suna son sa ne suka zaɓe shi. Kuma beef da yake da shi tsakaninsa ne da chief of staff. Chief of staff ɗin ba mahaukaci ba ne bare a ce wani ya masa faɗa, kuma ba kurma ba ne bare a ce bai ji ba ana ɗauka masa mataki. Ya da akwai muna da doka a Najeriya, kuma ba wadda doka ta fi ƙarfin ta hukunta shi, ko shi ɗan gidan uban wane ne. Sannan kuma yana nan aka zo aka ci zarafin drivansa ne ya yi ma elected councillor wannan duka da kuka ga yana duka, ya fasa masa baki, ya gwara shi, ya mammare shi, sai ka ce kai ka haife shi. Danko driver kuma SSA to the governor. Can you imagine what kind of people ne muke ake sawa a gwamnati? Wai su wannan wai har za a je a gan shi a wuri ana ranka da ana menene? Akwai ways of doing things.
Sannan wannan kansila is still living in a psychological trauma. To my surprise, shine Barrister Sani, shine local government chairman na Gombe Local Government. A kansilan ka ne aka ci zarafinsa, aka wulakanta shi to this extent. Sannan ku kansilolin cikin Gombe State, ban san na Gombe Local Government, ban san me kuke jira har yanzu da ba a ɗauki mataki akan ɗan uwanku kansila da aka ci zarafinsa ba. Kun bar chairman naku har yanzu yana zaune. Mu ma da muke waje muna kallo, idonmu, our eyes is on Gombe State Government. Muna jira kuma mu ga matakin da za a ɗauka don wannan Danko driver, chief of staff, baka da right whatsoever, whatsoever ka kama bawan Allah na kana dukan shi kamar kai ka halice shi. Kai kuma Doma, ba babban munafuki a duniya irin ka. Wutanka daban in baka tuba ba, wallahi tallahi. Shi yasa Allah ya saukar da iza ja'akal munafiqina wal munafiqati, sabida munafukai maza da mata. Kai babban munafuki ne, Doma. Na ga bidiyon ka da shi Abdurrahman Kansila yana maka addu'a a ɗakin Ka'aba a cewa abokinka ne. Sannan baka same shi a waya ba fa, ka bi wayan matansa saboda aminantaka ya barka kana waya da matarsa. Ka kira ta wayan matarsa, matarsa ta bashi waya. Ka ɗauko zancen na a sai kana record, you set him up don ka yi abin da kake so. To ka yi, in ya faɗa ma ku bari hukunci ta yi. Ai na ji baban ya yi magana, shi Barrister Sani ya yi magana da baban shi, kuma ya ce zai ɗauko DSS. That is why the security are there, that is why the court are there. But nobody is above the law. Ko waye ne shi, wallahi doka ba ta fi ƙarfin ta hukunta ko ɗan gidan uban wane ne ba. Da za ka zo ka kama bawan Allah ka faffasa masa baki, ka yi menene da sauransa, waye zai bashi kwangilar miliyan 30 wai don ya daba wa chief of staff wuka? It doesn't make sense. Akwai maganar da idan ka ji is adding up, wani kuma is not even adding up, amma ka ɗauka kana wannan magana, waye zai wannan abu bayan they have their ways of doing things? Suna da 1111 ways na yi. Wanda yake so ya bashi miliyan 30 ɗin bai san yaran da za ba su yi aikin ba sai kansila. Does it make sense? Idan mafaɗi wawa, ai maji ba wawa ba ne. Sannan kuma muna da doka. Kai ne hukuma? Don ko kai ne hukuma, driver chief of staff kuma SSA to the governor, kai ne hukuma da za ka ɗauki doka a hannunka? To wallahi idon muna kan jihar Gombe. Duk ɗan human rights muna jira mu ga hukuncin da za ku ɗauka akan wannan bawan Allah. Idan bai masa daidai ba, shi da chief of staff suna nan. Sannan bayan Allah, ina so ku sani, shi Abdurrahman councilor is an elected councilor. Talakawa ne suna son shi kuma suka zaɓe shi. Sannan kuma chief of staff appointment ne. Yau gwamnan Gombe ya ga dama zai terminate appointment nan, kuma a yi terminating ma in ga me za ka yi. A yi terminating appointment in ga me za ka yi. Za ka kashe bawan Allah akan wani don a yaba maka ko me? Siyasar Najeriya sai da duka, sai da wulakanci, sai da tozarci. In dai haka siyasa take, Allah wadaran naka ya lalace. Dan uwanka, abokinka, amininka, ina ji a waya yana faɗa maka kai amini na ne, ya yarda da kai, ya buɗe maka cikinka, a sai zaka daba mai wuka? To ko da yayi, mu ba ma goyon bayan abun da yayi, allegedly ba ma goyon bayan abun da yayi, amma doka ita tana nan, hukuma suna nan, su za su tabbatar da wannan. Kuma chief of staff din ya san hanyar da zai bi. Kai Barrister Sani, chairman na local government, with all due respect nake magana nan duka, ya ka ce zaka kira DSS masa, ya kamata kana da hanyar da zaka bi. Sannan ku kansiloli da kuke zaune an ci zarafin dan uwanku, gobe zai zama na kan ɗaya. Me kuke jira har yanzu ba ku tsige wanda ya kawo muku problem din ba? In ba za a ɗauki matakin da ya dace ba, mun san misunderstanding tsakanin local government da state government, amma gwamnan jihar Gombe, dalilin da ya sana ce a sharing video na zuwa wajen gwamnan jihar Gombe, ina so ka sani kansila na is an elected councilor. Kai ma zaɓen ka aka yi. Wallahi wannan abu kuna ganin shi kamar wasa, zai yi affecting in siyasan Gombe State. Kar ku ɗauke shi da wasa. Ba ƙaramin wasa, ba ƙaramin abu ba ne wannan bawan Allah yayi. Sannan ku bar mutum yana zaune a cikin psychological trauma, up to this moment nothing has been done about it, and you expect us to keep quiet and watch people doing? Wai doka kan baya aiki akan normal normal mutane, sai akan talakawa ne? In kai babba ne, doka kan ya kafi ƙarfin doka ya hukunta ka? To wallahi idonmu akan ku, we are watching, kuma wallahi we will not take this lightly, don issue nan ba zai taba tafiya haka kawai ba. Ya za a yi ward ɗin mai martaba Sarkin Gombe, ward ɗinsa, kansilansa aka wulaƙanta haka? In suna da beef nasu, let them go and sort it. That is why we have the court. Amma ka zo ka kama mutum akan hanya, kai dan banza ɗayan ma yana recording, kana recording, kana cewa mai cewa zai daki chief of staff. Why chief of staff? Who is he? Ba zai mutu ba ne?
In ya faɗa ma, ku ne za ku yi masa faɗa? Ba shi ne zai je ya yi hukuncin, ya ɗauki dokan a kotu a hukunta kansilan ba. Akwai hanyar yin abu. Ba za ku zo kama mutum kawai ku ta duka haka kawai ba gaira ba dalili. After all, elected councillor for that matter. Our eyes, we are still waiting.